Sarki uku na dambe na ɓangaren na faɗin Najeriya. Sarki Dogon Kyallu ya duro ma Sarkin dambe Ali Kanan Bello ya zo ya kama ma Garkuwan Cindo wannan yaƙi. Ga shi Garkuwan Cindo da kai ne, ga shi nan ya riga ya shigo hili. Ga Ali Kanan Bello, ga Dogon Kyallu. Dogon Kyallu za a yi ta ta ƙare yau a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malika Argungu a cikin garin Ogere. Kunarin Kola na ɓangaren Gurmaɗa ya ce shi fa dambe ya kawo shi, ba kawai zama ga gari ba. Wa zai kamo, wa zai kamo? Kunarin Kola kenan. Kunare dai ga nan dai yana ta jan layi cikin hilin wasa. Ga alama fa Ali Kanan Bello yomo ga tawafa. Kamar dai Ali Kanan Bello yomo nan tawafa. Dan na ga yana kallon gefen da Ali Kanan Bello yake. Ga alama Sarkin dambe Ali Kanan Bello yake. To. To, wallahi. Gashi da dai Bahagon Ɗan Jamilu. Bahagon Ɗan Jamilu ya ce zai yi, amma Gunari da aka mai duka ya ce shi ba sa'ansa ba ne. Ga dai bana dai. Ga dai bana dai tsakanin shi Autan Horon Kyade na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi ne mai gajeren wando baki, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Shagon BC. Shagon BC shi ne mai dogon wando baki, shi ne daga ɓangaren kudu. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
A ga damben nan, ya uban nan kai. Shagon BC, ga gaban nan sai. Suwa, ya uban nan kai. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Ga dambe na dai.
Sallama. Ga damben nan kuma ana ajo. Kai, ya uban nan kai. Kai. A ga damben nan. Ga damben nan. Ga ajo a zaune. Ga damben nan. Ga damben nan. San horo.
To, wallahi, Ali Kanan Bello ya fito gaba ɗaya gida, ya cage da kuwa. Kunarin Kola, Kunarin Kola ya zo ya kama Ali Kanan Bello. To, wallahi dai, Kunarin Kola ya ce sai ya bugi Ali. Sarki, Sarki dambe, Garkuwan Cindo ya fito. Wasu su ce gawa ce, wasu su ce sarki sai ka yi.
Ne ba a san abin da ya zo da shi ba. Ya ce ba zai yi dambe da kowa ba sai da Sarkin Dambe Ali. Da yake faruwa? Wani irin shiri Gurmaɗa sun kayo mai? Wannan Allah ya bar maka ne sani.
Domin haka ina ba haka ɗan jami'u. A babu wani zafin Aisha ka saho, Aisha kuma yaron ka. Ko ka samu da ba za ka saka da kuɗi.
Wannan jama'a ya wuce a sai an tsaya kan wannan damba. Ya kamata manyan 'yan damba da na kuma
Ina da mu yan jama'a sun zo su ci abinci. Ha? Yan jama'a sun zo su ba mutane ba ne. Su ne ma suna.
Wanda ya zo kallon damben mu, wanda ya zo mu kallo.
Nasu.
Ka san na alƙawari, ni alƙawari ba na sabawa.
Gaskiya ne.
Na ce zan yi sati ɗaya na ba shi dambe.
Sosai. Ƙwarai.
Kan alƙawari shi ke da sai kama na sai dan mata ƙwarai. Ba irin ta ba. Ka da inda muke ta tabbata. Ka da inda muke ta tabbata.
A'a.
Ka da.
Dambe dai ga nan da za a ƙara maimaitawa tsakanin shi Garkuwar Cindo. Sarkin Dambe ga nan daidai maimaitawa da shi da Ali Kanan Bello. Ga damben nan dai za a taka tsakanin shi mai ƙarfin taye daga ɓangaren kudu, shine mai dada a kansa, shine ƙarfafa fari, shine daga ɓangaren kudu. Sai shi aljanin Kawoji shine daga ɓangaren Gurmada, ɓangaren Gurmada.
Alhaji Labara.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Damben ɗaukar fansa ne tsakanin shi aljanin Kawoji na ɓangaren Gurmada, shine mai farin kai, shine dogo da shi. Sai shi mai ƙarfin taye, shine mai safa biyu a kafa, shine fari ƙarfa mai dada a kansa, shine daga ɓangaren kudu. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Cikin turmi na farko tsakanin Kudu Maɗa da ɓangaren kudu. Gare benade, gare benade, gare benade, gare benade. Kai! Gare benade! Kalu inna lillahi, kalu inna lillahi, wallahi mai ƙarfin taye ya halaka aljanin Kawaji yanzu yanzu a gidan dambe Ciyaman Ɗan Maliki Argungu a cikin garin Ogere.